Yanzu haka Naziru Mai Tattaki ya isa garin Kano, kuma a yanzu haka ma yana dab da gidan Alhaji Naziru Sarkin Waƙa, ko kuma mu ce ma yana ƙofar gidan, dan ga shiga gidan ya ce yana hangen gidan. To amma fa jami'an tsaron da ke kula da layin sun ce ba zai ƙaraso kusa da wannan gida ba, kamar yadda ya bayyana mana, kamar da yadda za ku ji a tattaunawar da muka yi da shi. Malam Yusuf, a yanzu kana ina?
A yanzu hakan nan ina daidai da dab da shiga gidan shi, ina gate na bakin gidan shi hakan nan, amma sun hana ni, sun ce min ban samu daman ganin shi ba. Ni kuma na ce musu babu inda zan je sai na samu daman ganin shi. Dan ya riga da ya sa labari.
Su wane ne suka ce ba za ka samu daman ganin nashi ba?
Security line ne, security line ne wanda suke gadi line ne.
Ok, wato masu kula da layin.
Eh.
Ba masu kula da gidan Nazirun ba?
Ba masu kula da gidan Naziru ba, sun ce gaba ɗaya angon suke kula da ita, ba wai iya gidan shi ba.
To.
Eh.
To amma yanzu a yanzu dai kana Kano. Kuma ga ka kusa da gidansa, amma kuma an hana ka ƙarasawa.
Eh, yanzu Yawwa, yanzu haka ina kallon gidan ma, yanzu hakan nan ina kallon gidan ma.
Turƙa shi. Ya kake ji yanzu ka ga gidan kana kallo, gashi kuma ana neman a hana ka?
Wallahi.
Kenan kana cikin tashin hankali.
Gaskiya na cikin tashin hankali, don ni ban koma da ba abun da za su yi a nan sai dai su yi, babu inda zan je, ban koma da ba.
To ka musu bayani?
Na musu bayani, sun ji su saurare ni.
Turƙa shi. Lalle kam shakka babu wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Sai da ya gama kwashe wannan dogon tafiya tun daga Lagos har ya zuwa yanzu, a ce ga gidan yana gani ba za a bar shi ya ƙarasa ba. To amma in Allah ya so ya yarda, muna sa rai zai ga masoyin nashi. Don kuwa mun yi waya da waɗansu daga cikin makusantan Naziru Sarkin Waƙan. Sai dai tun daga daren jiya har zuwa yanzu nake ta ƙoƙarin tura saƙo domin Nazirun ya gani don mu tattauna da shi, saboda wayoyinsa ba na samu. Amma har ya zuwa yanzu dai ba mu sami nasarar a wato samun amsar saƙonmu ko kuma tattaunawa da shi ba. Amma muna sa rai idan har Naziru ya san da cewa ya ƙaraso, ba zai ƙi sauraron sa ba. To duk ma da yadda ta kasance, mu za mu zayyana muku. Idan sun samu ganawar, in ma akasin haka aka samu, abin da ba ma fata. Fatan mu dai masoyi ya gamu da masoyinsa.
Gaskiya dai Allah wadaran naka ya lalace. Allah wadaran naka ya lalace wallahi tallahi. Kai wannan banan da ina ma kallon mai hankali, ashe sha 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 ne kai ma. Wai ka jari yarinyar nan, kana biye ma wannan ba biyanan, wai har wai ana magana wai wani soyayya. Kai, Allah dai wadaran naka ya lalace wallahi. Raƙumin jeji ya ga na gida. Ga ka kamar mai hankali. Ku fito ku yi rigima yar kwalta irin wannan yarinyar, wai har ka fito kana har ka zo kana nuna ai komai ya wuce, har kana ana maganar soyayya, saboda shashasha ne kai. Wannan yar kwaltar to ka muna nan muna jiran update. Ba kana da update ɗinta ba, kai ma za a samu naka kwanan nan, ka biye mata, tunda shashasha ne kai. Kai ma za a samu update ɗinka kwanan nan, ka biye mata. Wannan yarinya yar kwalta da ta zama queen of update shine kai yanzu har kun kai wasu dai ma tir wallahi. Wai daga mutum ya fito, he mutum ya fito ya gama rashin mutuncin sa, wai daga ya zo ya dan abin nan, wai ai ya wuce. Wai ya wuce. Kai wannan yaran yan kwaltan shikenan, muna jiran update. Muna jiran update. Ba dai soyayya ba, a ci gaba da soyayya. Eh, a ci gaba da soyayya.